Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Yau ga ma unguwar Makera, kamar da yadda kuka gani, wannan wani gida ne wanda ya shahara wajen gudanar da sana'ar gurasa a nan jihar Kano. Domin ganin yadda ake gudanar da wannan gurasa, ku biyo mu.
Sunana Karimatu, amma wanda ake ishu a gaya mun Ladi.
Yaya ake gudanar da wannan gurasa?
To, farko kwaɓa fulawa. In zan yi sana'ata ta fulawa, zan zuba, idan na auno ta, zan zuba yis. Yanzu kaman kwano 3 ina sa mata yis na 200. Gishiri kuma ina sa mata kaman fallu dai haka ƙarami na koko. Sannan kuma zan ɗebo ruwana, idan na cakuɗa, na fara zuwa zan cakuɗa, in haɗe, in haɗe, in tabbatar ya haɗu. Sai in ɗauko ruwan nan, sai in zuba, in kwaɓa, in kwaɓa, in kwaɓa. Ina zuba kaɗan kaɗan saboda kan ruwan izarce te mun ruwa. Ina zuba kaɗan kaɗan, idan na ga ta yi daidai kuma sai in kwaɓa, sai in murje, in kawo wannan fulawa, sai in ɗaga fulawa na, sai in barbaɗa fulawar, sai in mai da fulawa ta, in murje ta, in murje ta. Idan na murje ta haɗu, sai in rufe, sai in kawo leda ta mai kyau, sai in samu in rufe abun rufe. Idan kuma an ga bata hau ba, ko in kina sauri, za ki iya ɗan ruwan ɗumi haka ki haɗa da yis ɗin nan da gishirin nan, ki kwaɓa da ruwan ɗumi, ki kawo ledodi ki rufa a kai. Ɗan abu dai mai ɗan ɗumi ki rufa, dandanan sai ta hau. Eh to, amfanin wannan fulawa da ake barbaɗa saboda danƙonta. Idan biki sa wannan fulawa ki yanzu kuna gani dai na kwaɓa ta, na murje ta, da na barbaɗa fulawa kuma bata kama bahon ba. Za ki ɗauke ta cak ki ajiye ta. Amma in biki sa wannan fulawa, za ki ga ta manne a robar, ta ki fita. Mu a yayin da ma sanin fulawa take da kyau, idan muka kwaɓa ta a dutse muke buga ta, mu sa ƴar kanwa haka saboda kar ta ɗan tsami tsami yis ɗin nan. Sai mu sa kanwa mu murje, mu murje, sai mu kawo fulawa nan mu murje ta a dutse niƙa, sai mu buga ta, mu buga ta. To yanzu da yake zamani komai canjawa yake yi.
Kin kai shekara nawa kina gudanar da wannan sana'a?
Ni yanzu wannan gurasa ta na kai shekara 20 da wani abu ina aikin gurasa. Ina yin aikin gurasa. In yi ta sararwa, in ta siyarwa, masu banɗashe da kuli su siya, masu da miya su siya, ta ci gaya a siya. A ciki muke samu muke yi wa 'ya'ya bukatu a ciki, mu musu sutura, mu ci abinci.
Siyan gurasa ƙaruwa ya ko raguwa ya?
A siyan gurasa alhamdulillah ƙaruwa yi, ƙaruwa yi, sai dai kuma yanzu abin duniya da yake tsada.
Kina yin kamar buhu nawa?
A rana ɗaya ina yin buhu guda, ina zazzage buhu guda. Kuma sannan a buhu gudan nan idan muka ɗauko ruwan bokiti fari na fenti ta muka cika shi, zai iya tafiya a rabin buhu, kwano 10 kenan. To yanzu idan muka ɗauko ba rabin buhu, bokiti guda baya shigewa. Baya shigewa, sai mun samu rabin kwata na ruwa ya ragu. To da ku sai shige gaba ɗaya.
Sunana Adawiya Abdullahi Usman.
To bayan an gama wannan gurasa ta tashi zuwa safiya kenan, ko kin ce zuwa ƙarfe 6. To sai kuma wani mataki kenan?
A zo ki ɗebo farantanki, ki ɗauraye su, sai ki tanadi ruwan da ake dinga sa hannunki kina gutsurowa kamar yadda kuka gani, kina yankawa kina ajiyewa kafin ki kunna wuta duk zaki yi wannan. Idan kika zo kika yayyanka kika ajiye shi ma a faranti, zaki ga kafin ki je ki kunna wuta tanderu ya washe, zaki ga shi ma ya ɗan ƙara tashi sosai. To maybe ba za ki yanka ta da girma sosai ba saboda wannan tashin da za ta kuma yi kafin tanderun ki ya washe. In kika zo za ki ga ta ƙara tashi, sai ki ɗauka, sai ki je tanderu ki ajiye ta. Kar ki wai kina yanka ki kata gaban tanderu, zafi zai naushe ta, ki ga duk ta mammane jikin faranti. To za ki ajiye ta ne gefe guda saboda ma tokakkara tana ɓatawa. Za ki ajiye ta gefe ne, da kin tashi sai ki ɗauko kullinki da ya washe, sai ki zo ki saka. In kika saka, 'yan mintuna ne ba yawa, sai ki zo sai ki rufe ta. An jima maybe in kika rufe ta, za ki ƙara zuwa ki redin wani kullin ki ƙara yayyanka shi. In kin cire wannan, za ki zo ki ƙara kunna wani tanderu, tunda kin ga da yawa ne abu, sai ki zo ki ƙara sa wannan ragowar kullin naki da ya rage miki.
Yanayin siyan gurasa yake a yanzu?
To a yanzu dai sai dai irin masu talla haka suna zuwa suna siya da masu abinci haka, wasu zaki ga banɗasho suke yi suna kaiwa makarantu da kasuwanni. Su kuma 'yan talla muna yi musu ne haka, idan za su ɗauka su fita da ita cikin gari, to za a yi musu ba kamar yadda za a siya wani na gida ba gaskiya. Su ma kuma masu banɗasho haka dole za ki musu irin bata kai 'yar 100 ba.
Masu sai da nama.
Eh, da masu sai da nama. To idan suka tashi za su siya su kuma a 100, za ki siya musu akan 80 ko 90. In suka tashi su kuma sai su siyar da ita ₦100, 150 haka idan sun sarrafa ta kamar ko sun yi banɗashenta ko gurin masu nama haka. Sai dai mu ce alhamdulillah. Gurin masu siye kuma ba laifi ana ciniki, amma sai dai wani lokacin zaka ga yau riba gobe faɗuwa, haka sana'ar tamu take.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.